Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin abubuwa da dama, duba da cewar fa tabbas akwai wasannin ƙasashe wanda suka ƙayatar tare da rahotanni da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar. Akwai rahotanni dangane da jerin ƙungiyoyi musamman a Barcelona, yunkurin da take na cefano ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yayin da fa tabbas akwai rahotanni dangane da jerin 'yan wasa daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Duba da cewar Arsenal ma akwai bayani kan raunukan 'yan wasa a Manchester United, har yanzu bayanai na kai kawo dangane da yunkurin wato Sir Jim Ratcliffe da Sir Dave Brailsford a yunkurin da suke na farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu domin ganin cewar fa tabbas mun baka bayanai dangane da abubuwan da suke gudana a duniyar ƙwallon ƙafa ko shakka babu. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai sarautu guda biyu da sarkin yaƙin Real Madrid ya riga ya sahale. Kwarai da gaske ya sahale, ya ɗaga takobi ya ce a gabatar da su, saboda ya riga fa tabbas ya ba da tabbacin cewa ya ba su takarda a hukumance, kuma an ba su ofishinsu na sarauta a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan shafi na Kurra. Kuma insha Allah za mu gabatar da su kamar yadda sarkin yaƙi ya ɗaga takobinsa, kar takobin ya sauka kan mu insha Allah. Za mu dubi waɗannan bayanai idan muka dangana Real Madrid kamar yadda muka saba. Kwarai ko da gaske, amma dai kafin mu je ko ina daidai wannan lokaci, dama kamar yadda muka kawo bayanai a kwanakin baya bayan nan dangane da sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shi ma wanda matarsa ta samu wato nasaran haihuwa, aka samu karuwa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan shafi kenan. To ya tabbata cewa ya saka wannan ya tasa suna Fatima. Muna addu'an Allah ya raya Fatima, muna addu'an Allah ya albarkaci rayuwar Fatima. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, muna maka fatan alheri a daidai wannan lokaci da wannan karuwa da aka samu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko shakka babu. A jiya akwai tambaya na kacici kacici da aka kawo wanda Abubakar Adam mutanen Tudun Wada ya kawo daga jihar Kano dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tabbas mutum na farko wanda ya ba da wannan ansa shine ba da ansan daidai. Ina sauka a cikin wannan ɓangare na comment na tafi kan mutum na farko, Saje Fulka daga Maiduguri ko jihar Yobe ne, ina ga shine ba da ansan daidai. Ya faɗi ranar da aka buga wannan wasa, ya faɗi filin wasan da aka buga wasan, ya faɗi sakamakon wasan, 'yan wasan da suka zira ƙwallaye duka ya bayyana sunansu da mintunan da suka zira ƙwallo. Ƙwarai ko da gaske, kuma bayan nan har ma waɗanda suka ba da tallafi aka zira ƙwallon duka ya rubuta. Duk da ba mu tambayi wannan ba, amma Saje Fulke tabbatar maka da cewa shi magoyi bayan Real Madrid ne da gaske, yana bibiyan wasan Real Madrid, ya san ba a sun gabaki ɗaya, shi yasa ya ba da wannan bayani gabaki ɗaya. Abdul Madrid Hala Madrid shi ma sai da ya kira ni ƙwarai da gaske, da shi da wato Abdul Madrid mutanen jihar Katsina, shi ma sai da kira ne ya ce min ai wannan tambayan kowa zai iya ki. Nake to mutum na farko dai da ya ansa tambayar shi ne ansa ƙwarai ko da gaske. Shi kuma Saje Fulka da yake shi babba ne, yana gida ma da na ga shi ansa na ce a wannan tambaya za ta dawo, saboda shi babba ne gaskiya. Shi yasa kawai muka yanke hukuncin dole wannan tambaya za ta dawo a sake laluba ta domin ganin cewa an samu wani mutumi kuma duk wanda zai lashe wannan kyauta da aka saka. Dama shi Abubakar Adam ya saka gig 5 ne kamar yadda ya faɗa na data. Yanzu shi ma Saje Fulka ya ƙara gig 5 akan wannan ƙwarai da gaskiya, kuma da sabon tambaya wanda duk wanda ya ansa wannan tambaya akwai gig 10 a ƙasa a ajiye. Kwarai da gaske wa duk wanda ya ansa wannan tambaya insha Allahu. Tambayan ita ce, wani wasa ne Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr a daidai wannan lokaci ya fara murzawa a Real Madrid? Kuma wani wasa ne Cristiano Ronaldo ya fara taɓa zare? Menene sakamakon wannan wasa da aka buga da Real Madrid ta buga? Kuma yaya wannan wasa ya kasance? A wani rana aka buga wasan? A wani filin wasa aka buga wannan wasa? Nawa da nawa sakamakon wannan wasa? Kuma a minti ne nawa Cristiano Ronaldo ya zira wannan ƙwallon da ta farko a cikin ƙwallaye 450 da ya zira a wasanni da ya murza guda 438 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Abin da muke buƙatar sani kenan kawai. In dai har ka ba da wannan bayani cikakke dangane da Cristiano Ronaldo da wannan ƙwallon nasa da ya zira, gig 10 aljihunka. Kwarai da gaske Saje Fulka da Abubakar Adam mutanen jihar Kano a Tudun Wada sun yi haɗin gwiwa sun kawo wannan bayani. Muna jira za mu gani a ɓangaren comment za a ba da ansa. Ba sai ka kira ni da asusu ba ko a karkarbu da nin bacci na do Allah do Annabi. Ka saka comment kawai. In dai kai ne mutum na farko, ina tashi in na duba na ga kai ne shikenan. Zaka ga na lalibe ka, ko kuma in ba da namban wayan ka ma zan ce ka bin magana sai mu tattauna mu ga yadda lamarin zai kasance. Kwarai, Cristiano Ronaldo kwallonsa ta farko da ya zira a wani wasa ya zira, menene sakamakon wasan, wani rana aka buga wannan wasa, a wani filin wasa? Kwarai shine kawai abin da muke buƙatar mu sani. In dai har ka ba da wannan bayani, magana ya riga da ya kare, wannan gig 10 A aljihunka a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan. An fafata wasannin ƙasashe ko shakka babu. Dan fa a wasannin ƙasashen an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Malam, ni kaina da na zo na zauna a gaban talabijin na ruɗe, wani wasa ma nake so in kalla, ina ta canjawa, in kalli Brazil da ƙasar Spaniya, in dawo in kalli Netherlands da ƙasar wato Jamus, saboda wannan wasan ma ya ƙayatar. Kai kaga Jamal Musiala yanda yake yaga mutane na shiga yana fita. Kwarai ko da gaske gaskiya ƙasar Jamus ɗin nan ta City yanzu. Kuma ba wani ba ne yasa ƙungiyar ta City illa dawowar Toni Kroos ɗin nan. Yanzu gaba ɗaya sun da cikin hankalin su, san me ma suke so su yi, sun riga sun fahimci lissafin abin da suke ƙoƙarin shiryawa a shirin tunkarin wannan gasa na cin kofin Euro. Ga Gundogan a tsakiyar fili, shi ma yana tallafawa. Malam, ga su Kai Havertz a gaba, duk suna taka rawa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Saboda Toni Kroos ya zo ya ba su abin da suka rasa a shekarun baya bayan nan, shi yasa ƙungiyar gaskiya ta farfado tana taka rawa. Zan so in garwar da ƙasar Jamus za ta taka a gasar cin kofin Euro da za a fafata a ƙarshen kakar wasa ta bana ko shakka babu. Karawar ƙasar Ingila ma da ƙasar wato Belgium shi ma ƙayatar, dan 2-2 aka karkare wannan wasa. Duk da cewar ƙasar Jamus din ita a filin a ƙasar ta aka fafata wannan wasa ta samu nasarar doki Netherlands da ci 2-1, amma fa a wannan karo ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta riƙe wuta kamar yadda Jude Bellingham ya faɗa, idan suka bari aka doke su wasanni biyu akwai matsala. Shi yasa ya dage ya zira wannan ƙwallo a ƙarshen wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium, ya tabbata cewa an tashi wannan wasa 2-2. Ba ƙwallon Bellingham ne kaɗai abin da ya faru a wannan wasa ba. Abin da za a samu tashin hankali akai baka zance. Declan Rice ya saka kambun kaftin, ya murza wasa karo na farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da wannan kambu na kaftin a hannunsa. Amma fa akwai raunukan 'yan wasa, kuma ba wata ƙungiya ba ne take cikin tashin hankali yanzu sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ta ƙasar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ka afuwa. Dan Manchester City, John Stones ya samu rauni a wannan wasa har ficewa mai daga wasan. Shi ma ɗan wasa menene sunansa, Manuel Akanji ya samu rauni a wasan da ya murza a ƙasarsa. Shi ma sai da ya fita daga cikin wannan wasa. Ya bi sahun Kyle Walker kenan na ƙungiyar ta Manchester City, mutum uku ɗan wasan baya na farko a cikin togar Manchester City. Ruben Dias ne kawai bai samu wani rauni ba a wannan hutun wasannin ƙasashen. Matsalan wasannin ƙasashen nan kenan. A Liverpool, Andy Robertson ya samu rauni, shi ma sai da ya fita. Kwarai ko da gaske Eduardo Camavinga a Real Madrid shi ma ya samu rauni kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta murza da ƙasar Chile a wasan sada zumunci da suka fafata. Eduardo Camavinga cire shi aka yi. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa yanzu dole sai ya koma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin a samu tabbacin shin ina ne abubuwa suka sauya, ina kuma suka dosa dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Chile da ƙungiyar, ina ne abubuwa suka sauya, ina ne suka dosa dangane da raunin dan wasa Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din. Za mu jira mu ga 'yan kwanaki masu zuwa yanda lamarin wannan dan wasa zai kasance a daidai wannan gabar. Amma matsalan hutun wasannin ƙasashe kenan. Na ga magoya bayan Real Madrid sun fara turo korafi. Sarkin yaƙi ma na ga yana ta bayanin cewa wai suna buƙatar Camavinga ya kasance a shirye domin tunkaran wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar kaza kaza. To ya za a yi? Sai da haka akwai wanda ya kira ni manaji masa ya kwantar da hankalinsa za su samu kuɗi, ya ce su kuɗi ne damuwar su, kofi suke so su ci wa ce a to shikenan da yanzu kamar yi. Kwarai da gaske za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da raunukan waɗannan 'yan wasa. Kare zamana kamar cewa dan an doke Super Eagles ta Najeriya ba zan yi magana su ba, zan yi. Kawai kayan haushi ne yadda suka saba, shine abin da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mali. Doke mu aka mun sani ai. An doke mu wasan ma fa na tsaya kallo har aka ɗauke wuta, ban ma tsaya na yi abin da ya dace ba, na yi abin da ya kamata ba. Kwarai da gaske a ƙarshe kuma sai me sakamakon? Sai takaici, an doke Super Eagles ta Najeriya wasan sada zumunta da ci 2-0, wanda hakan ya tabbatar wa mutanen da suke ta bayyana cewa Finidi George shine mutumin da ya dace a bashi ragamar horas da 'yan wasan Super Eagles ɗin ta Najeriya. Gaskiya muna buƙatar mai horaswa bature, saboda turawa sun fi ƙoƙari idan aka ba su wannan aiki na horas da Super Eagles ta Najeriya tsakani da Allah. Jose Peseiro ya yi nasa ƙoƙarin, mun ga Gernot wanda shi ma lokacin da aka sallame shi Super Eagles bata taɓa adabo daga wani gasa wasan neman tikitin shiga kowane gasa ba ƙarƙashin jagorancin Gernot. Duk wasanni da suka murza na neman tikitin shiga wani gasa suna ƙoƙari kuma suna kai bantansu na tunkarin wannan gasa. Sallamar Gernot shi ne sa muka rasa gasar cin kofin nahiyar Afirka da ya kamata a ce inda ya zauna muna da fatan lashe ta a shekara ta 2020 ne da 22 in ba kuskure nake ba. Sallaman Gernot ya sa mu rasa tikitin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na wannan shekara. Sosai ma kuwa. To Ku kama da mai horoswa Bature, akwai ɗaya daga cikin mataimakan mai horoswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, shine ake tunanin zai zo ya karɓi aikin horas da 'yan wasan Super Eagles ɗin ta Najeriya a 'yan kwanaki masu zuwa. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, wanda tabbas fa ta sha kashi a wannan wasa da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mali wasan sada zumunta. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tunda a nan kam muna da bayanai ko shakka babu dangane da jerin sarautu guda biyu da sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wato ya sahale ya kuma ba da dama a gabatar da su a daidai wannan lokaci. Mutane biyu ne, sarautu guda biyu masu muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Akwai Alhaji Kabiru daga ƙasar Saudi Arabia, wanda shine yanzu ya tabbata cewa sabon tafidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya bi sahun mutane daga sassa daban-daban a kwanakin baya bayan nan da aka yi ta gabatar da su, aka yi ta ɗora takobi a kafaɗarsa ana sauƙewa ƙwarai ko da sarkin yaƙi ke gabatarwa. Alhaji Kabiru daga ƙasar Saudi Arabia, sarautanka ta tabbata, mun gabatar da kai a shafin Kurra, kai ne sabon tafidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma fa dole akwai biki, ka sani da bayan da muka saba. Dole za a zo a mana biki mu san cewa tabbas kai ne sabon tafidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Alhaji Hassan Zangon Daura, shi ma daga ƙasar Saudi Arabia, duka sarkin yaƙi ya gabatar da su. Ya bayyana cewa wato Alhaji Hassan Zangon Daura shine sabon marafan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sosai ma kuwa an samu marafan Real Madrid, an samu tafidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Alhaji Hassan Zangon Daura, tabbas rawar da ka taka ne sa sarkin yaƙi ya sahale ya kuma ba da dama ya ce dole ne a gabatar da kai a matsayin sabon marafan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Muna muku fatan gabaki ɗayan ku Allah ya ba ku daman ku riko na gaskiya da wannan shugabanci da sarkin yaƙin Real Madrid ya ba ku dama a daidai wannan lokaci kuka samu daga hannunsa. Sosai ma ko an ɗaura muku rawani, an ɗora takobi a kafaɗan ku, an gabatar da ku duka mutanen ƙasar Saudi Arabia, Alhaji Hassan Zangon Daura da kuma Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid da kuma marafan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To tunda mun zo Real Madrid din ne a daidai wannan lokaci, mu shiga cikin ƙungiyar gabaki ɗaya domin ganin yadda bayanai suka fito. Wai aka yi ban yi maganar karawar ƙasar Brazil ma da ƙasar Spaniya ba. Endrick na Real Madrid ya zira ƙwallo a wannan wasa. Ƙwarai ko da gaske ya ci ƙwallo mai kyau, amma an yi tashin hankali a wannan wasa wanda matasan 'yan wasa ne kawai suka nuna iyakar iyawansu malam a wannan wasa. Kai ka ga Lamine Yamal yadda yake yaga mutane, yadda ka san ba ɗan shekara 16 ba, wannan yaro shekara 16 ne kuwa. Irin wannan ƙwallon da yake buga ai ya fi ƙarfin ɗan shekara 16. Ya kama wani namba 3 na ƙasar Brazil ɗin da malam duk ɗauka in ya shiga sai ya yanke shi. Beto ne ake ce masa ko Beto, billahi lazi ni ko sunansa ma ba riƙe ba saboda na rena shi. Kawai in Lamine Yamal ɗauki ƙwallo kawai ya gashi yake shiga yake yana fita, ana kai haƙuri yana ba zai haƙura ba. Shi kawai ba abin da ya sani, yau ya zo ne filin wasa na Santiago Bernabeu ya nuna wa ƙasar Sifaniya cewa tabbas shi mashahurin ɗan wasa ne mai tasowa. Kai Lamine Yamal ya iya ƙwallo, kamar da zancen yaron nan ya iya ƙwallo sosai. Nan da wasu 'yan shekaru idan har Barcelona tafiyar da wannan ɗan wasa akan hanyar da ya dace, na gaya ma akwai rikici. Billahi lazi akwai tashin hankali. Lamine Yamal ya iya ƙwallo, kamar ta kawai. Yaron nan ya iya buga ƙwallo sosai, ya san aikinsa kawai. Mai horaswa yake buƙata wanda zai ɗora shi a matakin da ya dace, wanda zai sa shi ya ƙara ƙwarewa ya kuma ci gaba da nuna nagartarsa a fagen daga. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. 'Yan wasan Real Madrid shi ma musamman Endrick wanda ya shigo wannan wasa ya zo ya warware ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil, shi ma Rodrigo na Real Madrid duka sun zira ƙwallo. Rodrigo kuma riga mun san ya iya baya fara buga ƙwallo a Santiago Bernabeu, baya fara zira ƙwallo a wannan filin wasa ba, nan kan gidansa ne. Endrick ne da yake ƙoƙarin shigowa sabon gida a daidai wannan lokaci, shine yake taka rawa a waɗannan wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ɗin ta samu damar murza a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a gaban magoya bayan ta a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa yunkurin Real Madrid na kawo Kylian Mbappe a wannan matakin zai tallafa wajen ganin cewa Endrick ya samu kwanciyar hankali ƙwarai da gaske, sun kuma ya samu irin mintunan da suke buƙata domin ya murza wasanni da suka dace wa Real Madrid, ya kuma girma a hankali a cikin togar ƙungiyar, kuma babu wata matsin lamba, saboda suna ganin zuwan Kylian Mbappe zai ɗauki wannan matsin lamban gabaki ɗaya kansa kuma zai tallafa masa ya girma. Tunda Mbappe babban ɗan wasa ne, tabbas suna ganin cewar zuwansa zai tallafa wannan ɗan wasa, hankalin duniya ya ɗauke gabaki ɗaya kansa, duk da maƙudan kuɗaɗe da Madrid ta zuba ta ci shi, hankalin duniya zai karkata akan rawar da Kylian Mbappe zai taka a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kazalika a Real Madrid ɗin har yanzu an bayyana cewar Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda dama kamar da ka sani Joan Laporta ya furucin cewa ɗan wasa ne wanda Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din za ta yi gwagwarmaya musamman a ɗakin canja kaya wajen wato ganin an samu maslaha tsakaninsa da manyan 'yan wasan ƙungiyar. To an bayyana cewa yanzu a ɗakin canja kayan Real Madrid har ma lissafin kwanakin da suka rage Kylian Mbappe dangana ƙungiyar suke, tsabar yadda suke marmarinsa, tsabar yadda suke buƙatan Kylian Mbappe dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya murza leda kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Ta ni ban taɓa ganin ɗan wasan da ma ɗan wasan ƙungiya ma suke son ya zo kamar wannan Kylian Mbappe ba. Billahi lazi, ƴan wasan ƙungiyar ne fa suke ta wannan nazarin, suke ta wannan lissafin, har da lissafin kwanaki nawa ya rage Kylian Mbappe zo. Kai a kwanakin bayan nan ma tambayoyin da aka yi wa ƴan wasan Real Madrid ya tabbatar maka da irin yadda suke matuƙar buƙatar sa da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya murza leda. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne fa wanda tabbas ya kwana biyu yana jaddada maka cewa idan har kana fama da wata matsala wai sunanta rashin lafiya, ƙwarai da gaske ka zo wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka domin ganin cewa kai ma an baka magunguna masu nagarta in ka sha ka murmure ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kwana biyu yana jan hankalin kai na gama in dai wai rashin lafiya kake fama da shi kowane iri ne, musamman cutar da kai ta kikikaka da ita, an je asibiti abu ya kici ya cinyewa, an yi maganin gargajiya babu sauƙi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine da ce musu ga damuwarka, in Allah ya yarda zaka sha mamakin abin da zai faru saboda nagarta da kuma tasirin wannan magani nasu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Me and You wanda tabbas ana shawartan ka kai da matanka ku yi amfani da shi saboda nagarta da tasiri da kuma amfanin wannan magani. Saboda idan har kuka yi amfani da shi za ku samu sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasa ne mai adiyo wanda mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya suka yi amfani da shi, suka kaskata tasirinsa, suka kuma ba da tabbacin cewa yana da nagarta. Za ka mallake shi cikin kwanciyar hankali kai ma daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewa ya taka ma rawan da kake buƙata. Akwai maganin Red Lion wanda magani ne na ƙarfin gaba, tabbas in kai namiji ne ka mallaki wannan magani zaka ji daɗin sa, za kuma ka zo kai godiya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasa shi ma akwai nagarta da tasiri da kuma amfani. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ƙwarai da gaske magani ne na hawan jini zirya. In dai wai matsalan ka hawan jini ne, ka je wannan shago ka ce musu tabbas ga damuwarka. Ko kana fama da cutar kansa, ƙwarai da gaske cutar kansa kowane iri ne, ka je wannan shago ka ce musu kansa ne, in aka baka maganin za ka yi godiya, saboda sai ka da ka ci a ƙara ma saboda tasiri da kuma nagarta da yanayin yadda zaka ji daɗin sa. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, insha Allah ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ga ciwon koda ne, a baka wannan magani ka sha, har ni ma sai ka gode mu saboda sauƙin da zaka samu. Akwai maganin ulcer musamman a wannan wata na alfarma, wata mai matuƙar wato albarka. Idan ka je wannan shago ka mallaki maganin ulcer za ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali insha Allah, ba tare da wani gwagwarmaya ko kuma tashin hankali dangane da wannan cuta na ulcer ba a wannan wata ƙwarai da gaske. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da za ka yi lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, kuma insha Allahu ƙwarai da gaske in Allah ya yarda za ka murmure in ka mallaki waɗannan magunguna za ka ji daɗin su. Cuta ne basir ɗan Kano ne ko mai tsiro ne, kowane irin cuta ƙyanda kake fama da shi ko asma, duka ka je ka ci musu ga damuwarka, in Allah da za ka farfaɗo, za kuma ka murmure, za ka samu sauƙi da yardan Ubangiji. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona jama'a, ina Nura Wailare, Nura Wailare ina ka shiga Nura ka fito, kuna neman Erling Braut Haaland. Nura Wailare ka fito, kuna neman Erling Braut Haaland. Ina Yazid mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Erling Braut Haaland shine mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shugaban magoya bayan Barcelona, saboda Barcelona ba sa wasa ya share mu yanzu. Sai sun dawo wasa, in ya ji daɗi sun ci wasa sai ga yana ta ma dariya. Ƙwarai da gaske ba na ka fito yanzu kun shiga neman Erling Braut Haaland. An bayyana cewa shine mafarkin ƙungiyar ta Barcelona a shekara ta 2025. Saboda dama kamar yadda muka kawo bayani, ƙungiyar ta Barcelona tana ganin shekara ta 2025 daga zaran an karkare filin wasa na Camp Nou, a nan kan tana da damar da za ta iya cefano duk wani ɗan wasa da take buƙata a duniyar ƙwallon kafa. Da Joan Laporta yana da ƙwarin gwiwan cewa a nan kan ƙungiyar ta Barcelona za ta kammala shawo kan dukkan wasu matsalolinta. Bayanin sun nuna cewa akwai mu'amala mai kyau tsakanin Joan Laporta Da kuma jami'in ɗan wasa Erling Haaland. Shi yasa ake ganin kamar abin zai zo da sauƙi tsakanin wato Erling Haaland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma matsalan shine lokacin sun riga sun mallaki Robert Lewandowski, kuma ɗan wasa Erling Haaland an bayyana cewa har yanzu yana da sha'awar murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan wasu rahotannin sun nuna cewa yanzu haka idan aka ajiye masa Real Madrid da Barcelona a gabansa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zai ɗauka. Saboda me? Saboda yana ganin Erling ɗan wasa Kylian Mbappe yana Real Madrid, gwanda ya je Barcelona a fafata, saboda a samu wannan wato tashin hankali da yake tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ya ƙara ta'azzara, an kuma samu wannan hamayya ya ci gaba kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana cewa ƙungiyoyin guda biyu Real Madrid da Barcelona suna nazarin cewa za a sake samun fafutuka kamar yadda aka yi a baya tsakanin Cristiano Ronaldo da Lionel Messi a wannan wasan hamayya na El Clasico. Suna tunanin Kylian Mbappe da Erling Haaland za su da wannan abu da aka samu a shekarun baya. Lokaci ne kaɗai zai iya tabbatar mana da wannan bayani dangane da Erling Haaland da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda shi ma fa yanzu kan saura kiris ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai tuni ya tabbata cewa Thomas Partey tare da ɗan wasa Emile Smith Rowe da Tomiyasu duka an gansu suna atisaye a cikin tawagar ƙungiyar. Kai har da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta ya kunce takalminsa shi ma, ko in ce ya kunce rigarsa, ya ware ta, ya kuma rage tsayin wandonsa, an murza wannan atisaye tare da shi ko shakka babu. A ranar da mai horaswa yake murnan ƙarin shekara da ya samu a rayuwarsa, Mikel Arteta shine shi ma ya ɗage wandonsa aka ɗan fafata wasa da shi ƙwarai da gaske ya ji daɗin lamarin. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin dai an bayyana cewar ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci tana iya ƙoƙarin ta na ganin ta samo ɗan wasa wanda zai shiga cikin togarta ya dinga buga wasa a ɓangaren gaba ta gefe da gefe duka ya iya buga. Shi yasa sunan Nico Williams, Pedro Neto na Wolves da kuma Donyell Malen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund su ne 'yan wasa guda biyu wanda sunansu yake kan labban mutane a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a yunkurin da Mikel Arteta yake na ganin ya inganta tawaga a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Bayanai kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, babu dogon jawabi saboda hutun wasannin ƙasashe. Sosai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da an bayyana cewar ma'aikatan ƙungiyar sun dukufa suna aiki tukuru domin ganin cewar Bradley Barcola ya murmure ya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yawwa. Bradley Barcola ɗan wasa ne wanda ya samu rauni a hutun wasannin ƙasashe, amma duk da haka PSG tana aiki tukuru wajen ganin cewar ya murmure ya tunkari karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. PSG an bayyana cewar ba ta kallon ɗan wasa Victor Gyökeres a matsayin ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da za ta ɗauka, inda take lissafin cewa ƙwarin gwiwa da take da shi akan Goncalo Ramos da ɗan wasa Randal Kolo Muani zai tallafa mata a kakar wasa mai zuwa domin ganin cewar 'yan wasan guda biyu sun ci gaba da jan zaransu a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Kuna ruwa Ramos ta Kolo Muani, bari in yi shiru dai da bakina kafin ba shi zo ya sa mutane su bi ni da safe. Ƙwarai kuwa da gaske na yi shiru. Ƙwarai Allah ya raka taki guda. Za mu ga yadda lamarin zai kasance. Sosai ma kuwa kazalika cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma kafin Manchester United akwai bayanai da suka fito na cewa ɗan wasa Victor Osimhen shine mafarkin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG duk da zawarci daga gasar ajin Premier da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea duka. Dan wasa wato Victor Osimhen an bayyana cewa Aurelio De Laurentiis, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, a shirye yake na ganin ya ce fanar da wannan ɗan wasa ya kuma sallamar da shi domin ya dangana sabuwar ƙungiyarsa. Kai har ma yana da shirin cefanar da shi ƙasa da kuɗin fansa da yake cikin kontraginsa euro miliyan 120 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu karkare ta a Manchester United. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United an ba ta ba'asin cewa ba ta fa isa ta dangana gasar cin kofin Europa ba idan har Nice ta dangana wannan gasa na cin kofin Europa. Kamar yadda ka sani dama akwai doka da ta dakatar da jerin ƙungiyoyi guda biyu daga murza gasa guda gasar da ta kasance a nahiyar Turai take. Saboda Sir Jim Ratcliffe mutum ne wanda yake da hannun jari a cikin Nice yake kuma da hannun jari a Manchester United. Kuma ba zai yi haka faru ba. Shi yasa yanzu aka ba Manchester United wannan gargaɗi saboda Nice tana mataki na biyar a teburin gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa inda take da maki 43. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Monaco wanda ita ce a mataki na uku tana da maki 46, yayin da Brest da ke mataki na biyu ita ce da maki 47 a teburin gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Tazaran ba nisa, za ta yi dangana gasar cin kofin zakaru, United ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru shikenan.
Sai United ta yi zamanta a gida, sai mu yi dariya, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato me sunan su Nice su tafi gasar cin kofin zakaru, shikenan. Wahalan banza kuka sha kenan. Ƙwarai kuwa da gaske su manya yi haƙuri. Ƙwarai haƙuri za ku yi, su aibi haƙuri za ku yi, babu wani abu da ya baka. Gambo Umar a ƙara haƙuri. Yawa ku ta'adda idan Nice suka je gasar zakaru shikenan kuma ku je shi ku za ku yi haƙuri. Saboda ku ne ƙanana, Nice ne manya, saboda Nice ne ya zama da cewa ita ce ƙungiya na farko da shi Sir Jim Ratcliffe ya mallaka. Dan wasa Marcus Rashford na Manchester United an bayyana cewa tun karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest suke jinyar rauni, amma duk da haka yake murza leda wa Manchester United. Yana ƙoƙari gaskiya. Yana ƙoƙari, ya ci gaba da ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma irin wannan hutun wasannin ƙasashe, wasanni marasa amfani ne ya kamata ya dinga hutawa, amma ya ƙi yadda ya tafi sansanin ƙungiyar har wasanni ke bugawa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika shi ma dan wasa Tyrell Malacia an bayyana cewa shi fa rauni ya samu a gwiwa ɗaya, rauni biyu a gwiwa ɗaya. Zai yi wuya murmure a wannan kakar kamar yadda bayanai suka nuna, dole sai kakan wasa mai zuwa kafin ya dafa fagen daga. Kaga shi kayan ƙarshen sa ya zo, rauni guda ɗaya gwiwa biyu, ta rauni guda biyu kai a gwiwa ɗaya, akwai matsala. Sir Dave Brailsford an bayyana cewa yanzu aikin da ya shiga yi shine yana so ya gina sabon ƙungiyar masu horaswa a Manchester United. Duka wannan masu horaswan da ake ta hayaniya a kansu a cikin togar Manchester United, Sir Dave Brailsford yana ganin United tana buƙatar ƙarin masu horaswa masu nagarta, wanda yake so ya gina sabon ƙungiyar masu horaswa ne tukunna. Har ma sun tuntuɓi Gary O'Neil na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, mai horaswa ne fa, amma kar ka sha mamaki ya bar aikin horaswan ya zo ya shiga cikin togar Erik ten Hag. Billahi lazi abin ba zai bani mamaki saboda United ta kai ta haka shi yasa. Amma bari mu jira mu gani ƙwarai da gaske, don wannan Sir Dave Brailsford din na ga alama bai zo da wasa ba. Aiki ya zo yi tukuru a wannan ƙungiya ta Manchester United domin ganin cewa sun farfaɗo da ita. Kazalika a Liverpool dai kamar yadda ka ji dama Andy Robertson ya samu rauni, ana tunanin zai shafe makonni 4 yana jinya kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana, inda aka bayyana cewa Liverpool din fa tana kallon mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta, wanda suke lissafin ɗauko shi ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko in ce dangana Liverpool ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar. Wasu suna ganin Mikel Arteta ya kai matakin da zai tashi yayi wannan yunkuri na farko a aikinsa ya dangana wata babban ƙungiya, saboda Arsenal ba babban ƙungiya ba ne, ka ji rashin kunya? Ƙwarai da gaske, billahi suna ganin wai duk wani nasara da Arsenal ta cimma Liverpool tana da biyansa, shi yasa take ganin ita ne a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To Mikel Arteta mai horaswa ne wanda suke ganin zai zo ya koma babban ƙungiya ya cike gurbin Jurgen Klopp. Wannan wulakancin fa duk saboda gasar cin kofin zakaru ne, in ba tsoro ba a lissafin gasar ajin Premier wanda suke da suna Premier League a rubuce a jiki. Wallahi lazi sun fi kuce. Ɗaya kuce da shi suna da nawa, har gasar ajin Premier ma mai gwal Arsenal tana da shi. Duk duniya ba wanda yake da wannan, ba ma ga ajin Premier ba, duk duniya babu ƙungiyar da taɓa lashe kakan wasa guda kam ba a doki ta ba sai Arsenal. Gasar ajin Premier suke da shi na gwal, babu duk Manchester United duk hayaniyansu ba su taɓa cin irin wannan kofin ba. Duk sun ce za su ce maka sun mamaye gas ba su taɓa ba, balle kuma wata Liverpool dan kun ci gasar zakaru kun bi su ci shike za su ci ai. Wannan kakan za su ci, na koma Arsenal. Daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai an jima.